Allahu Akbar. Dan Allah ku zo mu kalli wannan al'amari. Amarya ce ake shagalin bikinta, amma kuma gashi nan kuna ganin yadda take ainihin tahowa da gwiwoyi take iya zuwa gurin wannan shagalin biki. Nan tana tafiya ne zuwa gurin angon nata. Tana tafiya ne zuwa gurin angon nata. Yayin da ta zo gurin angon nata, kuna gani ta miƙa hannu. Angon nata ya ɗan tallafa mata domin zama akan kujera. Wannan dalili ya sanya ta ainihin ɗan tsuguna, kamar yadda kuke gani ta ɗan tsuguna tana ainihin gaishe da angon nata. Bayan ainihin gaishe da angonta, daga nan kuma ta yi yunƙurin ainihin tashi daga inda take domin zama a kan kujera, wanda mutane da yawa sun yi tunanin wannan amarya gurguwa ce, sai dai ashe ba gurguwa ba ce. Wannan amarya da ƙafafuwanta, kamar yadda kuka gani, ta miƙe. Wannan abin ya ji hankalin mutane matuƙa da gaske, watan ainihin salon biyayya ne na ainihin al'adar su wanda ake gudanarwa a wajen biki. Fatan alkhairi.
Wato a gaskiya wannan salon al'ada ya yi matuƙar burge ni matuƙa da gaske, domin hakan na nuna cewa amarya na da matuƙar biyayya kuma za ta yi wa mijinta biyayya kamar yadda kuke gani. Kada ku manta ku danna subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu ta ainihin Hausa Kannywood TV domin samun labarai kai tsaye daga lunguna da sako abubuwan da yake faruwa wanda ya danganci Hausa da ma dai sauransu. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci a YouTube channel ɗinmu domin nishaɗantar da ku
da kawo muku abubuwa na ainihin ƙaruwa da ma dai abubuwa na kallo don nishaɗi
da ma dai sauransu. Tashar Hausa Kannywood tana nan domin ku a kowane lokaci. Ku danna subscribing, ku danna liking, ku kuma danna alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu, yadda da zarar mun ɗora sabon labari ko shirye-shiryenmu za a sanar da ku domin kallo da kuma nishaɗi. Muna godiya yadda kuke ba mu gudunmuwa. Ubangiji Allah ya haɗa mu a ladan, amin summa amin.